Labaran ƙasa ƙetare.
To a labaran za a ji cewar Peter Obi ya zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu da yin walawala kasafin kuɗin baya na sama da naira triliyan 52. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta buƙaci samar da kotunan musamman na hukunta laifukan zaɓe. Bindiga sun yawon gaba da wasu masallata da liman a can jihar Sokoto. Da ƙetare, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ta zirin Gaza tare da sakin waɗanda ake tsare da su. Za mu leƙa sauran sassan duniya daban-daban domin jin wainar da ake toyawa a cikin labaran na ƙasa da ƙetare. Masu sallama gare ku da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, har rana 8 ga watan Sha'aban shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kiran da 7 ga watan biyu na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Masanin kimiyyar siyasar nan a nan Kano kuma malami a Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya bayyana yunkurin ƙirƙirar sabbin jihohi 31 a Najeriya a matsayin tabbas, kasancewar mafi akasarin jihohin da ake da su a yanzu sun dogara ne da kuɗaɗen da suke samu daga aljihun gwamnatin tarayya. Ya yake tsokaci dangane da shawarar da kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na Majalisar Wakilai ya bayar dangane da shawarar da ya samu na ƙirƙirar sabbin jihohi a Najeriya. Masanin kimiyyar siyasar ya ce hakan babu abin da zai haifar sai ƙara nauyi kan tsarin da ake tafiyar da harkokin mulki a yanzu. Sai dai Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi hasashen cewar jihohin da ba a raba su ba za su ji cewar an nuna masu wariya, wanda hakan zai haifar mai da wutar rikicin siyasa, kamar yadda ya ƙarin haske da bakinsa.
Kawai su 'yan siyasa abin da ya dame su kowa dai ya samu mukami, abu shi sa ake maganar kirkiro wa'annan jihohi. Kawai in ana so a samu a rage ƙarfin gwamnatin tarayya, wasu ayyukan da suke hannun gwamnatin tarayya kamata a ce an ba wa jihohi da ƙananan hukumomi. Wannan zai rage wannan siyasa da muke fama da ita ta ko a mutu ko a rai, zai kawo zaman lafiya ma a ƙasar.
Sai dai Farfesa Kamilu Sani Fagge ya hasashen cewar jihohin da ba a raba su ba kenan, kamar yadda aka ji, inda ya kira da gwamnatin kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa kenan da ya sauya fasalin tsarin mulkin federaliya na shugaba mai cikakken iko da ake amfani da shi a yanzu domin tabbatar da kamanta gaskiya da adalci tare da samar da zaman lafiya da ci gaba da kuma samar da haɗin kai na siyasa tsakanin jihohin Najeriya. To wannan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ci gaban kabilar Yarabawa ta Afenifere da takwarata ta ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa suka yi watsi da ƙudurinta da bayyana shi a matsayin abin takaici. Da yake yin duba kan ƙudurin, sakataren ƙungiyar Afenifere na ƙasa a Bagun Kole Omololu ya buƙaci majalisar dokokin ƙasa da ta mayar da hankalinta kan sauye-sauyen tsarin mulkin Najeriya da zai raba madafun iko da kuma maido da albarkatun ƙasa ga yankuna tare da baiwa jihohi 'yancin gashin kansu da za su samu ci gaba cikin sauƙi. Sai dai sakataren yaɗa labaran ƙungiyar ACF na ƙasa, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ya yi gargaɗin cewa idan aka samu ƙarin jihohi buƙatu za su ƙaru, wanda hakan zai haifar da gagarumar matsala. Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana goyon bayanta ga buƙatar shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 daga naira triliyan 49 zuwa naira triliyan 54.2 saboda ƙarin kuɗaɗen shiga da wasu manyan hukumomin gwamnati ke samu. A cewar wata wasiƙa da ya aike majalisun tarayya biyu, Tinubu ya bayyana cewa hukumar tara haraji ta ƙasa ta samu ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 4, yayin da hukumar kwastam ta ƙasa ta samar da naira triliyan 1 da biliyan 2, sannan sauran wasu hukumomin gwamnati suka bayar da ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 8. Bayan gabatar da wasiƙar ne shugaban masu dattawa Godswill Akpabio da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu suka miƙa buƙatar ga kwamitocin kasafin kuɗi domin tantancewa cikin gaggawa, inda suka ba da tabbacin cewar za a amince da kasafin kuɗin kafin ƙarshen watan nan na Fabrairu.
To shi ma da yake mai da martani kan ƙarin kasafin kuɗin daga naira tiriliyan 49.7 zuwa naira tiriliyan 54.2, dan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar Labour Peter Obi ya zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu da aikata rashin gaskiya a kasafin kuɗin. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Obi ya ce bisa ga ikirarin da gwamnati ta yi akan samun ƙarin kuɗaɗen shiga, babu wani sahihin bayani da ya tabbatar da haka. Ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta yi amfani da damar ta wajen bibiya ta da bayyana wa jama'a gaskiya kan kasafin kuɗin ta da yadda aka kashe kasafin kuɗin da ya gabata. Ya ce yin gaskiya wannan fanni na da matuƙar muhimmancin tabbatar da bin diddigi ta hanyar koyo daga kasafin kuɗin da aka gabatar a baya da kuma irin abubuwan da za a ɗora a cikin sabon kasafin kuɗin. To daga batun Peter Obi sai mu dawo Kano, inda jihar Kano ke ci gaba da fuskantar babban gibi ta ɓangaren ilimin 'ya'ya mata, yayin da mafi yawansu ba sa iya kammala makaranta sakamakon ƙalubale na zamantakewa da kuma al'ada. Yayin da ake ƙoƙarin inganta hanyoyin samun ilimi, sai dai ƙarancin makarantu da sauran kayayyakin gudanar da harkokin ilimi na tilastawa wasu iyaye cire yaransu mata daga makaranta. A rahoton mu na wannan mako, wakilin mu Kola Wale Omoni ya yi duba kan halin da ake ciki ta da shawarin da masana suka bayar kan hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi domin samar da gyara. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
An yi wasu Waiba Abdullahi mai shekara 22 a yanzu aure tun tana shekara 13 a ƙauyen Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa a nan Kano. Allah ya albarkaci auren na shekara 9 da samun yara uku, kafin daga bisani suka rabu da mijinta kan zargin cin zarafi.
JSS 3 an ce ni an yi aure na, ba yanda za mu bani da kuɗin makaranta. An yi aure na da shekara 13, mijina dukan na bai zaba ba. Aure na ya mutu, ƴaƴa na biyu. Kwanan nan guda ɗaya ta rasu, jiya aka mata sadakar bakwai. Mijin ma ba na so a kai aure.
Ita ma Zaliha Abdullahi da ke da burin karatu har matakin jami'a, amma rashin abin hannu ya hana ta cimma burinta. Iyayenta sun mata aure tana aji uku na ƙaramar sakandare a Gano. Kafin auren mijin ya amince ya barta ta ci gaba da karatunta. Iyayenta sun yi watsi da buƙatar hakan don tsoron kada ya janye daga maganar auren.
Na fara makaranta, na yi firamare, na shiga secondary school, iyakaci na junior aka yi aure na. Na tambaya ko da zai bar ni, ya ce shi kan ba haka ba. Ba can da da mahaifana zai bar ni na rinka zuwa karatu ba. Da shi yana so da sai na gama karatu. Sai kuma suke cewa a'a, ba haka ba ne, idan yaro ya ce ya gama karatu za a iya rabuwa da shi. Ɗan uwana mata suna yi sai su samu aikin su. Duka ba shi ka katse ba a barka ka ci gaba ba.
A nata ɓangaren Amina Sale Muhammad ta daina zuwa makaranta tare da fitar da miji kamar yadda iyayenta suka buƙata, kasancewar ba sa iya ɗaukar nauyin kuɗin motar ta zuwa makaranta a kullum.
Na so in ci gaba da makaranta a lokacin yana makaranta. Allah ya yi ba. A yanzu yana son ci gaba da makaranta ta. Yanayin harkar gida, wani yana so ka ci gaba da makaranta ko da a cikin gida, wani kuma ba so ka ci gaba da makaranta, amma har yanzu yana so ci gaba da makaranta ta har ya haƙuri.
Akwai ire-iren waɗannan misalai da yawa. Wata ƙididdiga na cewa ana yi wa kaso 21 cikin 100 na 'yan mata kafin su kai shekaru 18 aure, kuma kaso 44 daga cikin ƙasar nan ake samu, in ji wani rahoto na UNICEF. Kano na daga cikin jihohin da ake samun hakan a yankin arewa maso gabas, ta yadda ɗaya cikin mata huɗu ke samun kammala makarantar sakandare. Da take tsokaci, babbar daraktan Adolescent Health and Information Project Hajiya Mai Bello ta ce rashin isassun makarantu na ɗaya daga cikin abin da ke sanya iyaye su aurar da 'ya'yansu kafin kammala makarantar sakandare.
Su iyaye in suka ga yarinya ba ta samu shiga makarantar ba bayan ta yi aji shida, sai su riƙa jin tsoro kar a lalata musu 'ya'ya. Shi yasa waɗansu za su ɗauki 'ya'yan kuma su aurar da su. To yarinyar da bata samu ta ci gaba da makaranta ba tana zaune a gida sakakai, wannan ma wani dalili ne. Kuma ban da haka ma, in ka ga yaran da suke talla, ka tambaye su da kowanne suka fara makaranta suka fita, ba don suna son su fita ba, don ba su samu inda za su ci gaba da makarantar ba.
Domin tabbatar da batunta, bayanai sun cewa Kano na da makarantun firamare guda 7,048 da kuma ƙananan makarantun sakandare 1,148, sai kuma manyan makarantun sakandare 813 a cewar ƙididdigar makarantu na shekara-shekara.
Masana sun ce wannan yana ba da gudunmawa wajen rage yawan masu kammala makarantar sakandare. Gwamnatin jihar Kano na da wasu tsare-tsare ga waɗanda suka yi aure kafin kammala makarantar sakandare, shirin da hukumar kula da ilimin manya ke jagoranta. Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga Siraja Mahi Alkali ya ce duk da nasarorin da ake samu, babban ƙalubalen da suke fuskanta shine na rashin isassun kuɗaɗen gudanarwa. Ya ƙara da cewa ko babu gine-gine, tsarin shirye-shiryen hukumar na ba da dama ta biyu zai bunƙasa karatun manya idan har za a ɗauki ƙarin masu koyarwa da kuma ƙara musu albashi.
An sa ne mana kuɗi sama da miliyan 700. Matsalar da muke samu a baya shine za ka ga an yi approving budget mai kauri, amma wajen sakin kuɗin muna da matsala a nan. To idan wannan hukuma ta samu kulawar da ta dace da ita, muna da tsare-tsare ingantattu. Wancan matsala da ake fuskanta ta yaran da ba sa zuwa makaranta ko suke ajiye karatu kafin su kammala, abubuwa ne da zai zo da sauƙi.
Domin magance wannan ƙalubalen, akwai buƙatar haɗa dokoki da aka samar na bunƙasa ilimi da na manufofin ilimi ESP ta yadda zai yi daidai da tsarin da ake tafiya da shi a duk faɗin duniya.
To a gaishe da Kamaluddin Muhammad cikin fassarar rahoton da Kolawole Omoni ya haɗa mana wannan mako. To a can Nasarawa kuwa, gwamnan jihar Nasarawa ne ya kori kwamishininsa, amma ya naɗa daga cikinsu a matsayin sakataren gwamnatin jihar. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya rusa majalisar tarwar jihar tare da rantsar da babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Labaran Magaji a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar. An gudanar da bikin kaddamarwa ne a gidan gwamnati da ke Lafiya, babban birnin jihar, a yau Juma'a. Gwamnan ya bayyana cewa sabon naɗin na da nufin tabbatar da ingantaccen aiki ga al'ummar jihar ta Nasarawa baki ɗaya. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta sake matsakaimi wajen ganin an samar da kotunan musamman da hukunta masu aikata laifukan zaɓe a ƙasa. A cewar shugaban hukumar ta INEC Mahmud Yakubu, matakin ya zama muhimmi saboda koma bayan da ake samu a shari'o'in aikata laifukan zaɓe a ƙasar nan. Mahmud ya yi wannan jawabi ne a birnin tarayya Abuja da safiyar yau Juma'a ya wani taron tuntuɓar juna na farko da aka saba yi kowace shekara da manema labarai. Shugaban na INEC ya koka da jinkirin da ake samu a harkar shari'a, inda ya buga misali da hukuncin da aka yanke baturen zaɓen jihar Akwa Ibom, wanda yake tsawon shekaru ana shari'a kafin yanke masa hukunci. Dole ma dai hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce yanzu haka ta gurfanar da mutane 774 da aka samu da aka laifukan zaɓe yayin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka yayin wani taron tuntuɓa na ƙara juna su ne kenan da hukumar ta shirya tsakananta da shugabannin kafofin yaɗa labarai a Abuja. Bayanin na zuwa ne yayin da tsohon shugaban gidan talabijin na ƙasa NTA Dr. Tony Iredia ya yaba da gurfanar da baturen zaɓe na Akwa Ibom Farfesa Ignatius Uduk gaban kotu, wanda aka yanke hukuncin ɗaurin shekara 3 saboda wallafa sakamakon zaɓe na bogi. Yayin wata hira da aka yi da shi yau a gidan talabijin, ya ce lokaci ya da ya kamata 'yan siyasa su daina naɗa 'yan uwansu 'yan siyasa kan mukamai a hukumar zaɓe ta Najeriya. An kama mataimakin kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kogi Adam Imam Yusuf bisa zarginsa da karkatar da wasu maƙudan kuɗi sama da naira miliyan 3,000. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ICPC ne suka kama shi, kamar da hukumar ta sanar a shafinta na intanet. Ana zargin sa da haɗa baki da tsohon babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Usman Jibrin mai ritaya da kuma Brigadier Janar Ishaya Bauka Gangun mai ritaya wajen aikata wannan laifi. Hukumar nan ta EFCC a jiya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasar China tara da wani kamfani mai suna Gentil International Company Limited gaban kuliya da zargin su da ta'addanci da aikata laifukan damfara ta hanyar amfani da intanet. Waɗanda ake tuhumar an gurfanar da su gaban mai shari'a Chukwujekwu Aneke na babbar kotun tare da ke Lagos, sai da dukkansu sun ƙi amsa laifukan da ake tuhumar su. Wasu da ake tsammanin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu masallata a wani masallaci da ke unguwar Bushe ta ƙaramar hukumar Sabon Birni can jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun kai farmaki masallacin ne ba su ba lokacin da ake tsaka da yin sallah. Rahotanni suna cewa an yi awon gaba da akalla mutane 10, ciki har da limamin masallacin. Kakakin da 'yan sandan jihar Sokoto DSP Ahmad Rufai ya tabbatar da faruwar lamarin a yau, inda ya kara da cewa rundunar tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro na ƙoƙarin ganin an sako dukkan waɗanda lamarin ya shafa cikin salama.
Wasu abubuwan fashewa da 'yan ta'addan Boko Haram suka binne hanyar zuwa wata kasuwa can Adamawa sun zama sanadiyar mutuwar wasu mutane biyu. Lamarin ya faru ne na Talata wasu ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Hawo ta jihar Borno zuwa kasuwar Garkida ta jihar Adamawa, lokacin da mota waɗanda abin ya shafa suka bi ta kan nakiyar da aka binne. Jami'in huɗa da jama'ar da 'yan sandan jihar Borno ASP Kenneth Daso ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa akwai mutane shida da yanzu haka suke cikin motar kenan lokacin da al'amarin ya faru. Sai da ya ce 'yan sanda tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun tabbatar da tsaro a yankin, inda ya kira ga jama'a da suka yi rahoton duk wani bakon al'amari ga hukumin da abin ya shafa. Ta wani ɓangaren kuma kenan, wani farfesa fannin zamantakewa al'umma jami'ar Boston, Mimi Boko, ya bayyana cewa farautar bakin haure da ba su da takardun izinin zama a Amurka ya haifar da fargaba tsakanin 'yan Najeriya mazauna Amurka. Farfesan, wanda ya bayyana haka ta langa ga ka daga Amurka yau Juma'a wani shiri na zamantakewa wanda Lawal kan da ke jagoranta gidan talabijin na Channels, ya ci hankula sun rabu biyu akan matakin da Trump ke ɗauka, inda wasu ke yabawa matakin da ya ɗauka, yanda wasu kuma ke nuna rashin jin daɗin su. Ya ƙara da cewa bakin haure 'yan Najeriya da ke Amurka da ba su takardun zama suna fushi da 'yan Najeriya da ba sa nuna masu tausayi. Cibiyar da ke kiraye-kirayen ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da cigaban al'umma fi da ka taƙaice da cigaban al'umma kenan, ta ce za ta ƙara ɓanya ƙoƙarinta wajen ganin an samar da wajen ganin dokar sauyi ne yake ta shekarar 2021 nan Kano ta yi aiki da cigaban al'ummar Kano. Shugaban cibiyar ta FIDA, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya bayyana haka ya wani taron ƙara wa juna sani da aka shirya da zumar magance ƙalubalen sauyin yanayi ta tabbatar da samar da cigaba mai ɗorewa. Dr. Kani ya ce jihar Kano na fuskantar barazanar ƙalubalen sauyin yanayi wanda ya haɗa da kwararar hamada da ambaliya, sai gurbacewar iska, ɗumamar yanayi, wanda ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a kai, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai.
Kano a shekara ta 2025 tana son ta soma aiwatar da abin da ake cewa green budgeting. Shi wannan green budgeting din ba wani abu bane, zamanto duk wasu gine-gine da duk wani abu da za a aiwatar da shi a cikin jihar Kano, to an yi la'akari da hanyoyi da matakai da za su kawo raguwar ɗumaman yanayi. So kaga ɗaya daga cikin abin da muke fatan mahalarta wannan taron su yi shine akwai buƙatar mu bibi waɗannan ayyuka, mu tabbatar da cewa abin da aka tsara an aiwatar da shi domin a samu raguwa na ɗumaman yanayi a cikin al'ummarmu.
Karfe 7 da mintuna.